Maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum, maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Allah da kai.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallonmu, masu bibiyanmu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wato dausayin Alƙur'ani mai girma, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwaya ta farko ta Warsh Annafi min tariqi Lazraq, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya. Bangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Bangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukunce na tajwidin su da bambance-bambancen riwayoyin guda biyu. A yanzu za mu saurari karatu Alƙur'ani mai girma daga bakin gwani Baba Gana Ibrahim da riwaya ta Warsh Annafi min tariqi Lazraq. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، إن ذلك على الله يسير. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم، والله لا يحب كل مختال فخور. الذين يبخلون ويامرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله الغني الحميد.
Wannan ita ce riwaya ta Warsh Annafi min tariqi Lazraq wadda muka saurara daga bakin gwani Baba Gana Ibrahim. Za mu saurari karatu Alƙur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya daga gwani Abdurrahman Ahmad Thalith. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Barakallahu fi. Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim wadda muka saurara daga bakin gwani Abdurrahman Ahmad Thalith. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sabiqu, ku yi gaggawa da rigirge da tsere wajen ila maghfiratin min rabbikum, zuwa ga neman gafaran Ubangijinku, wa jannatin, da neman aljanna, arduha, wanda faɗinta ka ardis sama'i wal ard, faɗinta wato girman aljanna kai ka ce tsawo ne ko faɗin sammai ko tsawon sammai da ƙasai. Wannan shine girman aljanna. Wannan ayan tana daidai da ayar da ta zo can cikin suratu Ali Imran, inda Allah yake cewa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladhina wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. A can an ce uiddat lil muttaqin, a nan uiddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi. To al muttaqun din su ne amanu billahi wa rusulihi, ai duka su din ne wanda suka yi an yi tanadinta ne ga waɗanda suka yi imani da Allah da manzanninsa ga baki ɗaya. Zalika fadlullah, wannan wata falala ce ta Allah, yutihi man yasha, wanda yake ba da ita ga wanda ya so. Wallahu dhul fadlil azim, Allah shine mai falala kuma al'azim mabuwayi, wato mai girma da ɗaukaka wanda babu kamarsa. Ma asaba min musibatin, babu wata musiba da za ta samu mutum fil ardi, a cikin ƙasa, wala fi anfusikum, ko kuma a kawunan ku, illa fi kitabin min qabli an nabra'aha, face Allah subhanahu wataala ya riga ya kaddaro wannan a cikin littafi a rubuce tun kafin mu halicce ta. To kun ga idan mun san da wannan, wato duk abin da ya samu mutum ya gamata ya yi tawakkali ya mai da shi zuwa ga Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah yake cewa qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. آية da ta gabace ta wa Allah falyatawakkalul mu'minuna. To kun ga wannan duka yana nuna mana cewa duk abin da ya shafi mutum a rayuwa na duniya, sa'on na alkhairi ne ko na sharri ne, Allah subhanahu wataala ya kaddaro zai same shi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayani, لو اجتمعت الإنس والجن على أن ينفعوك بشيء ما قدر الله لك لم ينفعوك بشيء إلا قد كتب الله لك. حتى وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك بشيء إلا ما قد كتب الله لك، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. To inna zalika ala Allah yasir, wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu je hutu na rabin lokaci, yayin da muka dawo za mu ƙarasa bayanin waɗannan ayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum, maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Allah da